أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. Zancen dai da ake yi na waɗannan ayoyi ba su gushe a kan maganar Yahudawa ba har yanzu, ayoyin da suna kansu. A baya, aya ta baya, Allah ya ce ya saukarwa annabi, ya saukarwa wato Yahudawa ayoyi ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, shine annabi Isa. Kuma sai ya zo sake cewa ya saukar da Alƙur'ani ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin Alƙur'anin nan akwai ayoyi bayyanannu waɗanda jinsu kaɗai ya isa a sallama wa Allah, a sallama wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma Allah sai ya ce ma yakfuru biha illa alfasiquna, ba wanda zai yake kafircewa ayoyi irin na cikin Alƙur'ani in ba fasiki ba. Fasiki a nan kafiri ake nufi kenan. To sai kuma wannan ayar da aka ja, Allah ya ce awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum. Yanzu kowane lokaci su muta Yahudu ɗin nan suka yi alkawari, alkawari sai wasu jama'a daga cikinsu su yi watsi da alkawarin. Wato awa kullama ahadu, wato alkawari da Yahudawa suke yi tsakaninsu da Ubangiji, tsakaninsu da annabawa wanda suke riko a cikin littattafansu, littafinsu a Taura, ba su taɓa cika shi ba. Kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun, haka Allah ya gaya mana. Kowane lokaci aka yi alkawari da su. Yanzu ka duba ka ga an je wajen Fir'auna, an fito da su da alkawarin za su bauta wa Allah, sun fito sun ga ƙaya ƙarar a kansu irin ta Allah ɗin, an fito da su daga hannun wanda suke ganin ba waye isa ya ƙwace su a hannunsa, Fir'auna. Ga mulki, ga azaba, ga jama'a, amma tare da haka Allah ya kwato su a hannunsa. Ana fitowa suka warware alkawari, suka bauta wa wani Allah, suka bauta ɗan maraki. Ka ji warware alkawari? Aka zo suka je suka ce sai sun ga Allah, sun gaji a je a kai musu Allah ya ce, Allah ya ce, su ma su gan shi a fili mana. Allah ya kashe su. Suka farka, suka yi alkawarin za su bi, sun ga dil ina suka warware. Kajiwa aka taho, aka taho, suka sake warware alkawari iyayen iyayen wasu daga baya, daga wannan lokacin lokaci ya tsawo, Allah ya sa aka daga dutse. Kun yi imani ko ba za ku yi mu shigo muku dutsen nan? Suka ce Allah mun yi, mun ji mun bi, ko mun ji. To bayan kuma sun ce sun ji, daga baya suka ce a sai na kuma mun ki kuma. Ka ji alkawari? Haka dai, haka haka adasu take. To ba wai Yahudin lokacin Annabi Musa kaɗai ba, kowane ba Yahudi haka yake. Idan babu maslaha a cikin alkawarinsa shi da kai, to ka ce babu wani alkawarin kawai. Idan ka ga ya cika maka shi, yana da abin da yake gani na fa'ida cikin alkawarin tasa, ba taka ba kawai. To haka har lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi alkawari da su, ba zan yaƙe ku ba. A Madina an fi ƙarfin munafukai, an fi ƙarfin Yahudu da Nasara, musulunci ya fi ƙarfin su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu jizya, ya ce to ba za ku yaƙe mu ba, mu ba za mu yaƙe ku ba. Aka yi alkawari. Ya aka yaƙin Khandaq, da suka hango cewa lallai ga mushrikai sun yi shiri, iya shiri, sai suka ce haba wannan alkawari ina, sai suka ba mushrikai dama, suka ce su zo su haɗu da su, a zo a je a murƙushe annabi da sahabbansa, an gama da su a huta. Suka warware wannan alkawarin. Aiko shi yasa bayan Allah ya ba wa annabinsa nasara, an karkaɗe Yahudawa, an kore su, an ci su da yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, yanzu kuma yaƙi sai Bani Quraiza, tunda sun warware alƙawari yau za su ga rashin warware alƙawari. Aka je aka fata-fata da su, aka kore su, ba dai aka kore su dai daga gidajen su.
Haka akai. Saboda haka Allah ya ce kowane lokaci aka alkawari da ku Yahudawa, sai wasu daga cikin ku sai su ya watsar da alkawari. Allah ya ce bal lil intiqali, ai banda ma wannan watsar da alkawarin da suke da shi, aksaruhum la yu'minuna, yawa yawan Yahudawa ba sa yin imani. Wata kabila dai ta ji Qur'ani ko ta ji kira ta zo ta imani, amma Yahudu tuba babu. Ba ta kensa kenan ba, Yahudu tuba babu. Idan aka samu da Nasara da kowace irin ƙabilu mutum goma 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 ko ɗari ɗari ɗari, to wannan ɗarin a iya samu inda suna tare da musulmi ana kira zuwa ga Allah, za ka samu ɗaya bayan ɗaya ko 10 ko 20 sun shiga musulunci. Amma Yahudu in ba sa'a ba ɗaya ba za a samu ba Allah. Shi sa Allah ce aksaruhum la yu'minun, aqalluhum su ne mu'minan, su sukan yi imani din. To
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo mai girma ya zo musu daga Allah. A ina aka ce mai girman? A cikin wannan walamma ja'ahum, yayin da ya zo musu waye? Rasulun, manzo, ko an ce rasulun azimun, ci aka yi rasulun min indillahi, manzo daga Allah. To da na ce manzo mai girma, ina na samo kalmar mai girman? Wa ya faɗa? A ƙur'anin aka faɗa mana, ba a wani wuri na samo ta na haɗa ba, a nan take. A ina take? A cikin rasulun ɗin. Ba a ce walan ma ja'ahumur rasulu ba, da sai a ce yayin da manzon ya zo musu, ko kuma idan ma'arifan ma ta zama wato ta abin nan ce wadda kamar summa zakarar rajula, sannan ya ambaci mutum kawai za ka ce. To saboda haka in irin wannan ce sai in ce yayin da manzo ya zo ko manzon ya zo idan ahadiyya ce. To amma walamma ja'ahum rasulun, wannan tanwinin da aka yi manufarsa girmamawa. Yayin da manzo na mai girma ya zo musu, haka za ka fassara. Ya zo musu min indillahi, daga Allah, musaddiqul lima ma'ahum, kuma wannan manzo da ya zo yana gazgata abin da yake tare da su Yahudawa, da abin da yake na gaskiya da Annabi Musa ya zo da shi ai gaskiya ne daga Allah. Shi ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba gaskiya ya zo da ita daga Allah ba, to ai duk ɗaya ne kenan, wannan na gazgata wannan. Amma fariqun minal ladhina utul kitaba, wasu jama'a daga cikin waɗanda aka ba su littafi na baza, sai su jifa da wannan alkitaba, littafin da aka ba su, kitaban lahi, littafin na Allah fa shi da aka ba su din. Wato idan ba an ba su attaura ba, to ita attaura da suka ce ai mu mun yi imani, an musu tayin alqur'ani kuma da suna da attaura, sai aka ce to kuma ga qur'ani, suka ce a ya ishe mu, mu a littafin mu ya ishe mu, ba haka suka ce ba afdan? To sai Allah ya ce to ai littafin nasu ma nabazahu, sun yi jifa da shi, ba su tare da littafin nasu. Shi attaura ba su tare da ita, sun yi jifa da shi wara a zuhurihim, bayan bayan su. Ina ma da za a yi jifan gaba suka yi jifan, kasan da gaba suka jefa in ya dan buɗe sa gani tsaye su dai sa ga wani wurin. To amma aka jifa bayan baya fa, kaga samsam ba za a gani ba. Allah yana nufin cewa da ba su jifa da attaura ba a bayan su, suna tare da ita, in dai za su ringa budawa sa gano sifar Muhammadu a ciki, to kuma a samu su imani ko? To sai Allah ya ce a ai sun yi jifa da littafin nasu bayan baya, dan haka Allah a nan yana lallashin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce ya cewa yi haƙuri ya Rasulullahi, littafin da muka ba su wanda sifarka take a ciki sun jefa shi bayan bayan su, ashe ba za su ganka ba kenan, ba za su sallama maka ba tunda ba za su ganka a cikin littafin ba, sun jifa da shi. Allah ya ce bal aktharuhum ka'annahum la ya'lamuna, kai ka ce ba su san ka ba ya Rasulullahi, wallahi mun sanar da su kai, sun gane ka tsaf.
Sun kallafa wa kansu ne kawai, wai su ba su gane ba. Allah ce a sun gane. Shi sa ka ce ka annahum, kamar yanzu in zo in ce in ga wani mutum kawai ya kawai da kai ce haba, sai ka ce baka san ni ba, ai to na ka san ni kenan. Dan haka sun san ka ya Rasulullahi, sai dai suna yi ne su share ka ba su sani ba, amma sun gane ka. Sallamawa ce dai ba za su yi ba kawai. To
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To, aya ɗaya ce gata, amma na wani yake za mu daɗe a nan saboda aya ce mai rikici a wurin ‘yan uwana ɗalibai da kuma ma balle kuma wanda ba ɗalibin ba na ilimi. To shi yasa take buƙatar aƙalla za mu yi mata abu guda huɗu. Za a ‘yan muƙaddima ɗan shimfiɗa kaɗan ta yadda za a fi gane karatun, sannan sai a fassara ta, abu biyu kenan, sannan sai in faɗi ɗan abin da ya sawwaka daidai gwargwado na daga maganganun malamai da suka yi a kanta da hadisan da suka zo ko hadisi da ya zo a kanta. Abu nawa kenan? Uku. Abu na huɗu sai mu da in sake fassara ta. Wannan shine da farko muƙaddima dai shine a lokacin annabawa an bawa aljanu da shaidanu dama suna zuwa sama su samu wani wuri su zaman su su laɓe inda za su ringa jin maganganun da mala'iku suke yi da saƙo da ake aikowa wa annabawa na wahayi su zo da shi wajen al'umma. Idan suka ji wannan sai su saci jin, dan ba gaba ɗaya suke ji tiryan tiryan ba, su saci wani abin, wani abin ba su ji shi ba. Idan suka samu abu ɗaya na daidai sai su ƙara ƙarya 100 sai su zo da ita su samu ma'abotansu bokaye da mushrikai su sanar da su, su ta amfani da wannan sirrin ko asraran. Kar a manta a cikin suratul jinni Allah yana ci su aljanun da kansu suke cewa anna kunna naqa'udu minha maqa'idan lis-sam'i, mu mun kasance muna da waɗansu mazaunai a sama da muke zama dan jin abin da Allah yake faɗa, abin da ake aikowa. To amma lokacin da aka zo da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi Muhammadu ya matso, sai aka ce duk wanda suke jin dama wai kana zaton suna laɓewa ne ba a gansu ba. Ai kaga akwai wannan tambaya kamata ta bujuro, shin laɓewa suke? Kamar yanzu wanda zai ji magana ka baka so ya ji, ai laɓewa zai yi baka gan shi ba, dan ka gan shi ai sai ka ce to su ma laɓewa suke su ji maganganun da ake yi. Allah za a yi wa laɓe ta ina? To da haka Allah dama yana ganin su, ya bar su ne a wani lokacin shirin haka yake. To lokacin da za a aiko annabi Muhammadu sai aka ce ba za a sake ji ba. Dan haka su da kansu suka ce faman yastami il'ana yajid lahu shihaban rasada, duk wanda ya je ya nemi ji yau wai ya samu wani tauraro mai zafin haske da kuna ya harbe shi.
Yasa masu naci suka ce lamasna sama, mun koma mun dan shashafa sama, ina dan wani wuri da za a samu inda za a ji. Fa wajadnaha muli'at harasan. Kaji ba, mun same an cika ko ina da kayan jifa da kayan kuna, ba dama. To shi yasa ai suka dawo ƙasa suke magana a tsakaninsu su shaidanu, suka ce to wa inna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ba mu sani ba wannan yanzu masu dan jiyo, masu waɗanda muke dan kawo alheri suna ji, an toshe. To yanzu wannan sharri ake nufi da su, yanzu mu daina dan kawo musu alherin, ko kuma alheri ake nufi, ubangijinsu alheri yake nufi da su, ba mu san wanne ne ba suke faɗa su aljanna. To ala ayi halin dai a wannan lokacin iya abin da suka samu na sharrace-sharracen da suka haƙara a kai sai ya zama sihiri. Shi suke sanarwa masu sihiri su yi kulumboto, su yi abin da bai dace a yi ba. Sai wannan ya yawaita a lokacin a bayan ƙasa. A wannan lokacin ne bayan nan ne Annabi Sulaimana ya zo. Kusa Annabi Sulaimana da ya zo, shi ya ce Allah ba mulki nake so a bani in mulki mutane kawai ba, Allah ka bani mulki layan bagi li ahadin min ba'di, wanda wannan ba wani wanda yake kowa da zaka iya bashi irin wannan mulkin da zaka bani bayana ma, ba wai ina nan a ba wani sarki kamar ni ba, a bayana ma. Shikenan sai aka bashi mulki, aka bashi aljani, dukkan garewa aljani Annabi Sulaimani ya bi da shi, ya kama shi, ya daure shi. Ga iska ya ce zo ina za a, ga inda za a je, ta ɗauki mutane, ko ba kai ba ta ɗauke ka, ko ba shi ba kai ma ya ce sa ta ɗauke ka ta kai ka inda kake so. Haka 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 ake ta yawo. Allah kuma ya karɓi addu'ar tasa, domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani shedan yake so ya kawo wargi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya danke shi, ya ce jiya wani aljani na ka, wani shedan na kama shi, ba dan na tuna da addu'ar dan uwana Sulaimana ba, cewa a bashi shi zai yi tasarrufi da mulki irin haka, da na daure shi a gindin bishiya gobe da safe yan yaran Madina so su ta wasa da shi. Sallallahu alaihi wasallama. Sai ce amma sai na tuna addu'ar dan uwana Sulaimana ya ce a bashi mulki da ba za a ba wani ba, ni sai na haƙura. Eh ya bari mana a to ai abin da yasa ba shine ya ce ni sai na haƙura ba, hadisin yake ba, ni na faɗa. Amma abin da yasa na ce kamar ya ce shi sai haƙura, ya ce ba dan wannan ba da yayi, ashe da ikon kenan bari akai. Ana na samu wannan din. To kaga dan haka Annabi Sulaimana da ya tadda wannan tsafi da sihiri ya yalwata ƙasa daga wannan shaidanu aljanu, duk sai yasa aka je aka nemo masa duk wannan takaddun da suka rubuta na tsafi da sihiri da suke koyar da mutane, sai sa da aka tattaro masa su kaf a bayan ƙasa duk inda suke. Aka samu wasu aljanun da za su kurɗa, ko ka ɓoye abinka a ɗaki sai sun ɗauko. An gane? A wajen mutum takaddun suke, a wajen duk sai aka kwataro da aka haɗa, sai yasa aka yi haka aka binne. Yace kuma ga wanda zai ɗauko. Shikenan sai aka bar magana, aka ci gaba da kuma mulki da annabta. To bayan Annabi Sulaiman ya yi wafati da ya rasu, shikenan sai shaidanu na wannan lokacin suka ce a akwai kayan aiki suna nan a ƙasa. Sai suka je suka tono waɗannan abubuwan. Da suka tono waɗannan abubuwan suka fara sanar da mutane ga yadda da abu yake. To Yahudawa a lokacin suna nan, Yahudu sai suka ce a to kun gama da a bari shi Annabi Sulaimana mulkin nan da kuka ga yayi, da iska da yake horewa, da duk abin da yake yi, ashe da sihiri yake yi. An gano sihirin nasa inda ya binne shi. Kun ji wannan? Lokacin da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallama, sai yake yawan ambatan Annabi Sulaimana da irin abin da Allah ya masa. Sai ce hab, ashe abin ma duk ɗaya ne. Suna lokacin Annabi cewa ya yake annabatin Sulaimana, mun san sirrin Sulaimana ai, wanda abin da sihiri ne duk ya bashi abin da yayi. To abin da suka yi ta magana kenan. To dalilin saukar wannan aya kenan. Kaga wannan ita ce shimfiɗa. To menene alaƙarsu da ayar da muka karanta yanzu? Ita ayar saukar wannan da ta sauka din, alaƙar shine Allah ya ce walamma ja'ahum Rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Waɗannan mutane sun ɗauki littafin su kansa sun yi jifa da shi. To wai da aka ce sun yi jifa da shi, wai kamar ɗaukar Ƙur'ani za haka a jifa? Jifa suka yi da shi? A'a, kinaya kenan ake cewa wannan. Ƙin aiki suka yi da shi, ƙin aiki da shi shine jifa da shi ɗin. Abin da ake nufi kenan. To idan suka yi jifa da shi, to sai me suka kama? Kun san Allah bai yi ɗan adam ya yadda da ɗan adam a ce shi ba abin da ya sa gaba, babu shi. Idan baka sa wannan a gaba ba, ka sa wannan abin. In baka sa wannan ba, sai dai ka sa wannan. Ba za a ce ba komai a gabanka da ka sa ba, babu wannan. To sun yi jifa da littafi nasu a taura, ba su ki karɓi Qur'ani ba, to me suke bi? Dole akwai abin da suka sa gaba. To shine aka ce wattaba'u ma tatalu shayatin, kaji alaka kenan. Sun yi jifa da wannan sai suka bi abin da shaydanu, ai talati shayadinu, abin da shaydanu suke karanta musu ala mulki Sulaiman, a lokacin mulkin Annabi Sulaiman da ya binne wannan abin, to shaydanu sun tono suna karanta musu, ashe yanzu shine littafin su kenan. To da suka ce Annabi Sulaiman nan da sihiri ya mulki, sihiri ai kafirci ne. To shine Allah ce wa ma kafara Sulaiman, ƙarya suke yi, Annabi Sulaiman mu'jiza ce ba sihiri ba ne. Ma kafara Sulaiman, ai Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba, walakin na shayatina kafaru, sai dai su shaydanu su ne waɗanda suka kafirta. Kamar an faɗi ta ina ne fuskar da suka kafirta da ake nufi a nan, ko da suna da fuskokin kafirci kala-kala. Allah ce yu'allimuna nasa sihir, su shaidanu su suke sanar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini, kuma suke sanar da abin da aka saukar da mala'iku guda biyu, aka saukar wa mala'iku guda biyu bi Babila, a garin Babila, gari ne a Iraki. Haruta wa Maruta, mala'ikun guda biyu sunansu Haruta da Maruta, aka saukar musu da shi me sihirin. Wa ma yu'allimani min hadin, su waɗannan mala'iku da aka saukan musu da su yi sihirin, su ba su sama suna koya wa mutane wannan sihirin da aka saukan musu ba, hatta ya kula inna ma nahnu fitnatu, sai suna cewa ku mu fa fitina ne, mu fitina ne, fala takfur, dan haka kakku kafirta da abin da muke koya muku. Fa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai su kuma mutane suke koya daga waɗannan mala'ikun guda biyu. Me suke koya? Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai suke koyan, sai suke koyar da, sai su waɗanda suke koya ya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna koyan abin da suke raba tsakanin miji da mata a wurin waɗannan mala'ikun, na daga wannan abin da suka iya mala'ikun na sihiri. Wa ma hum bidarrina bihi min hadin illa bi iznillah, amma su waɗannan masu yin wannan sihirin da suke raba mace da namiji ba su iya cutar da kowa, ba su iya cutar da kowa da wannan sihirin nasu illa bi iznillah, sai da nufin Ubangiji. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, sai mutane suka kifi suna koyar sihiri a hannun waɗannan mala'ikun guda biyu, wanda abin da zai cuce su na sihirin shi suke kawai nema su yi, wala yanfa'uhum, wanda ba zai amfane su ba. Da haka ba sa neman abin da zai amfane su sai abin da zai cuce su. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, amma haƙiƙa su Yahudawa sun san cewa duk wanda ya zaɓi sihiri ya canja shi da littafin Allah, lalle wannan ba shi da wani alkhalaq, ba shi da nasibi, ba shi da wani rabo a lahira, wato da yin wannan abin da ya walibisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, tir da abin da suka sai da kansu da shi shine wannan sihiri da sun sani. Wannan shine fassara ayar a haka. Na ce dama za mu yi shimfiɗa kafin ayar, kuma zan fassara ayar, zan faɗi maganganun malamai da ko hadisi da ya gangaro akan ayar, sannan in dawo in sake fassara ayar dai. To abin da ya sa ‘yan uwa ba wani abu ba ne, kullum a irin wannan abubuwa duk abin da aka tarar wanda yake da shubuha, kuma ga wasu waɗanda in sun tadda shubuha dole haka za su batta, saboda la'alla Allah bai ba su imkaniya ko ta bincike, ko kuma ya ba su imkaniyar binciken bai ba su dama ba, Ana suna da ido na binciken amma ba lokaci ko makamanta haka. To kuma sannan jama'a suna ta tafiya kan abin da ba daidai ba, to dole ne a irin wannan a tsaya daidai abin da Allah ya sanar gwargwado a sanar. Yanzu yadda kuka ji haka, ku ba ku ji akwai wani abin da ya motsa muku wata shubuha a ranku ba, cewa ma unzila alal malakai ne abin da aka sauka wa mala'iku Haruta wa Maruta wanda suke a Babila na sihiri. Kenan kun ji Allah ya saukar da sihiri ga wasu kuma mala'iku, kuma mala'ikun ba wai sun san shi kawai ba, suna sanar da mutane wannan. To wannan ne ya taso neman ya abin yake a wurin tun mutan baya. To sai wasu suka na samo abin da kuma ba daidai ba, kamar yadda wasu sun samo daidai din. Wato a cikin nan sai masu son lallai cewa ya za a ce mala'ika an sanar da shi wani abu na sihiri kuma har ya koyar. A nan sai suka ce wa ma'unzila alal malakai ne bi Babil Haruta wa Marut, a nan ba mala'iku ba ne, wasu mutane ne salihai suka fahimci cewa an yadda salihai ne, sai shaidan kuma ya shiga ta cikinsu yake so ya yaudari mutane, sai suke koya wa mutane wasu abubuwa na ba daidai ba na sihiri. Amma in ka zo koya wai sai su ce maka muna koya wannan ne fa, amma fa kakka je ka yi cuta da shi, shine cewa fala ta kafur din, kakka je ka cutu da wannan abin da kake koya. Wai suna ɗauke hankalin mutane da wannan na cewa har yanzu su bayan Allah ne ba suna yi dan abin nan ba ne ba, an gane? To kaga a nan aka ɗauke wannan shubar aka ce ba mala'iku ba ne, ba shikenan ba sai a ce an huta ko? To in ka zo ka ce to me yasa Allah ya ce malakai ne bai ce waɗansu rajulai ne ba ko salihai ne ba? A ce eh ai su ɗin ne da suke salihan bayan Allah irin yadda aka gansu, har sai wasu suke cewa kai anya waɗannan ba mala'iku ba ne suka juye suka zama mutane irin wannan yadda suke nan. To shikenan shi ma Ubangiji sai ya faɗi irin yadda jama'a suke zaton su. An ji wannan? To wannan sa mata ekis. Wannan kissar ba daidai take ba, ba ta da asali, ba ta da wani tushe ko ɗaya. To sai waɗanda suke cewa a'a mala'iku ne, amma ba sihiri suka yi ba, ba sihiri kuma aka saukan musu ba. Ma'ana wa maɗin a nan za a yi aikin da za a yi. Wa ma unzila alal malakaini, tunda an ce shaidanu ne yu'allimuna nasa sihir, sai aka ce wa ma unzila alal malakaini ko su shaidanu na sanar da mutane sihiri, sai aka ce wa ma din, wannan ma din sai wasu suka ce ai wato nafiyu ne a wurin. Ma unzila alal malakaini Babil Haruta Marut, ba mu saukar da sihiri a bisa mala'ikun nan biyu ba, Haruta wa Marutu, ba sihiri muka saukar musu ba. A wannan ma sa mata yake ba haka ba ne, wannan ma ba haka ba ne. To sai wata magana ta uku wadda ita ce mai tada hankali. Waɗannan duk guda biyun babu hadisi da zaka iya jingina ta da su, waɗannan duk da na kira ƙisoshi ne, amma babu wani hadisi ingantacce da zaka iya jinginta su da su, kuma ba ingantaccen ba. To ga wata cewa su an samu hadisi, to kaji wannan ai akwai jingine kenan. Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nasa, Ibn Hibban ya rawaito cikin sahihin littafinsa. Ya hadisin yake cewa lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adamu ƙasa, in ji manzan Allah, hadisi ne marfu'i a wannan riwaya. Yayin da ya saukar da Annabi Adamu ƙasa, sai mala'iku suka ce, ya Ubangiji, ya za ka saukar da waɗannan mutane masu ɓarna a bayan ƙasa, ga mu masu tasbihi, masu tsarkake ka. Sai Allah ya ce musu, ai ni na san abin da ba ku sani ba. To a hadisin da ya ci gaba shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai Allah yake cewa idan kuna so ku ga menene sirrin abin da yake na cikin ƙasa ɗin, ku nemo mala'iku guda biyu a cikinku. To a ciki sai suka je suka kawo Haruta da Maruta, mala'ikun guda biyu, suka ce ga su. Sai ce to shikenan zan saukar da ku a bayan ƙasa.
Zan sa muku irin abin da na sa wa 'yan adam ɗin, ku gani ku san kuma nan da kuke nan abin da ya sa ba ku yin bannar a bayan ƙasa, ban sa muku irin abin da zan sa wa 'yan adam ɗin ba. Shine nau'i na sha'awa. Sai aka saukar da su, da aka saukar da su shikenan sai aka samu wata sunanta Zahara, sai aka maida ita wato wata kyakkyawan mace, sai ta zo wucewa, sai suka ganta. To a sanan fa an sa musu me sha'awar, sai suka kira ta ta zo dan kansu. Sai ta ce a'a, sai dai za ku faɗi wasu kalmomi ga su, wannan sai in ba ku kaina. Wani kalmomi ne? Sai ta faɗi shirka. Sai suka ce ba za mu shirka da Allah ba. Sai ta tafi. Washe gari ta sake dawowa da jariri a hannunta, suka sake kiranta. Sai ta ce sai dai in za ku kashe wannan yaron. Sha ba za mu yi kashin kai ba. Sai ta wuce. Washe gari ta sake dawowa, sai ta taho da ɗan tulu haka, ɗan butar duma da giya a ciki. Suka sake kiranta, ta ce a sai dan za ku sha wannan. Me ake maye ake yin an sha haka ɗan abun nan. To sha to wannan da sauƙi. Sai suka karɓi wannan sai suka sha. Idan da suka sha a take a lokacin sai suka afka mata ɗin, kuma yaron nan tana tare da shi suka kashe shi ɗin. Shikenan sai bayan su farko sai ta ce musu to kun ga duk abin da kuka ce ba za ku yi ba da yanzu kun yi. Shikenan to sai Allah kaga ya bayyana musu hujja kenan. To waɗannan su ne waɗanda suka ce to aka ku zaɓi abin da ake so a muku, a muku azaba a duniya ko a lahira. Sai suka zaɓi a musu a duniya ɗin. To su ne suka san wannan sihirin, su ne suke koyarwa da shi sihirin, amma suke cewa mutane to kar ku je ku yi sihiri domin Allah ya hana. Muna sanar da ku ne don ku san sharri ba don ku aikata shi ba. An ji wannan? To wannan kun ga tana akwai hadisi Ibn Kasir ya duk wannan yanda na faɗan nan, in kun duba Ibn Kasir da na kawo shi a ma'ana ne, amma za ku ga hadisin yanda yake. Ibn Jarir Tabari ya kawo shi, haka nan daban-daban dai masu tafsiri sun kawo su, ko ba su yarda da su din ba dai. To wannan shine hadisi. To yanzu wannan ya zaka ce wannan? Wannan yanzu wannan kisa tana nan a cikin nan sawi akwai. Dan a cikin nasawi ma akwai gaba da nan. Ita wannan matar sai ta tambaye su da ya ake kuke tashi sama, sai suka gaya mata ismul azam da suke kanta su tashi sama. Shikenan suna gaya mata sai fi sai ta tashi sama, sai aka mai da ita zara, shine ake cewa ga zara ga wata a wannan. Amma wannan fa ba a cikin hadisi na Imam Ahmad, wannan da na karanta muku bizabta haka za ku gan shi a cikin hadisi na Imam Ahmad, haka za ku gan shi cikin Sahih Ibn Hibban da sauran wasu masu ruwaya. To wannan hadisi kun ji shi, to shi ma aje shi za a yi. Saboda me? Saboda riwayar tasa na farko dai hadisin garibi ne, ko shi Ibn Kasir da ya kawo ta haza hadisun garibun min hazal wajhi. Wannan hadisi da kuke ji garibi ne. Wane ne hadisi garibi? Wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Garibi shine hadisin da aka samu a ɗabaka ɗabaka duk mutum ɗai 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 aka ji a wurinsa kawai. To amma kasancewar dan an ce hadisi garibi ne ba ya nuna kuma bai da kyau ba. Dan innamal a'malu binniyati me shi garibi ne, domin Umar shi kadai ya ji daga annabi, ko kuma in ba shi kadai ya ji ba to a wurinsa kadai aka ji aka rawaici hadisin. Zai yiwu ba shi kadai ya ji ba, amma ba a ji hadisin daga wurin wani ba kuma sai shi dai, a daidai kawai dai wurinsa kadai aka samu hadisin. Kaji ɗaya Alƙama daga cikin tabi'a ba wanda ya ji daga Umar daga cikin tabi'a sai shi aka ji wannan hadisin a wurinsa. Shi kuma Ibrahim Taimi a wurinsa kadai aka karɓa daga shi, kuma ya karɓa daga Alƙama din. Shi kuma ya ibn Sa'id Ansari daga nan hadisin ya fasu. To ya sunan hadisin? Garibi. To kuma wannan ba ingantacce ba ne, ingantacce ne. To dan haka wancan hadisi da Ibn Kasir ya ce garibi ne, wannan wanda muka ja yanzu, garibi ne ta ɓangaren riwaya, amma abin da za a ce kuma bayan garibanci kuma ra'ifi ne jiddan, yana da rauni da yawa. Akwai waɗansu a cikin ainihin marwaitansa da suke Ba a san su ba, ba a san halin su ba, bare a san me suka rawaito, kuma su suka rawaito hadisi duk ta inda zaka biyo kuma suna ciki. Ba zai inganta a ambaci a kara magana har da annabin Allah ko kuma da mala'ikun Allah a ciki ba, ko da an ce wai hadisi da ifi a tarihi ko a falala, banda irin wannan ne kuma an gane. To da haka wannan kaga ya ɓaci ta ɓangaren sanadi. A wannan ɓangaren, a ɓangaren sanadi an samu me? An same waɗanda suke ba a san halinsu ba a ciki. Saboda haka hadisi ya sako ya yi za'ifanci. Bari ma akwai Ibn al-Juzi, shi abin da ya ce, in dai ka samu hadisi da wannan riwayar kuma aka ɗaga shi ya zama marfu'i, aka ce annabi ya ce, to hadisin ƙarya ne, ba ma zancen ra'ifanci ake ba, mawdu'i ne shi. Tun ku ya zama hadisin ƙarya sai ne ya ce wanda ake cewa ra'ifi ɗin ne shine wanda riwayarsa ta tsaya daga kan Ka'abul Ahbar. Amma a wancan hadisin na riwaya Ahmad, yana da kyau ɗaliban ilimi don Allah su bincika, za ka ga an ce daga kaza, daga sahabi, kuma daga annabi, annabi ne ya ce, ya zama mai zama hadisi marfu'i. To Ibn al-Juzi ya ce duk inda ka ji an ce annabi ne ya ce a kan wannan riwayar wannan hadisin, to hadisi ne na ƙarya, ƙarya annabi ya ce ba. Amma in ka samu an ce riwaya ta tsaya kan Ka'abul Ahbar, daga wurinsa aka karɓa, ya ce to wannan hadisi shi ra'ifi ne, ba lalle a same shi mawdu'i ba, dan mawdu'i wanda bai da asali ma ai. Zaka wannan hadisi kaga ra'ifi ne ta wannan ɓangaren, idan an ce Ka'abul Ahbar an tsaye da shi, idan ya tafi kuma can shi kuma mawdu'i ne. To duk gaba ɗaya an hada ashe ba abin da za a kafa hujja da shi ana. Wannan ta ɓangaren sanadi kenan. Ta ɓangaren kuma shari'a, shi ma wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba, dan ya ci karo da nassin Alqur'ani. Ai mun karanta a baya yanzu, Allah ta yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. A lokacin da Allah yake cewa mala'iku ta yi zan sa halifa ko na sanya halifa, ya gama shirinsa, ya gama, halifa zai kasance a bayan ƙasa. Ai ba ya kasance ba ne a lokacin an kawo annabi bayan ƙasa. Amma a cikin hadisin caye inna Allaha lamma ahabada Adama fil ardi, yayin da Allah ya saukar da Annabi Adamu ƙasa sannan mala'ikun suka yi magana. To nasin na Qur'ani ba haka ya ce ba, kafin a saukar Allah ya yi magana da mala'iku. To ana an akwai an sha bamban. Bangare na biyu kuma a shari'a dai shine ina ne inda ina abin da Allah yake ce mana bal ibadun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa sa'in sa da Allah akan magana, in ya ce ayi haka za a yi. Kuma su waɗannan mutane a ciki bace bal ibadun mukramuna, kai bayina ne ababen girmama su mala'iku. Ina girmamawa, ina zina, ina an sha giya, ina an kashe kai, ina ibadun mukramuna, ina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun mala'iku. To dan haka ya ci karo da shari'a, a riwaya ma an ci karo da ita. Dan haka wannan hadisi duk abin da zaka gani a wajen masu tafsirai, kuma na bawa ɗaliban ilimi wato dama da Allah, idan an samo wani abin da ya kuɓuta daga irin abin da na faɗa, wata riwaya ta irin wannan hadisin, to da Allah ina so a rubuto a sa envelope a kawo min gida, saboda ni Allah bai sa na riske ta ba da duk binciken da na yi. Haka in ku haka ne kenan duk kissa da zaka samu, domin babu wani tafsiri da na baya da na 'yan lokatan nan, gara-gara ma na 'yan lokatan nan an tattace, ana tace Isra'iliyat, amma wasu tafsiran a baya kissoshin ne haka ake zuba su. To kar ka zo kawai ka riƙe tafsiri ka zo ka ringa jawo wannan Babila Babila din kana gaya wa mutane cewa mala'iku gashi gashi ga yanda aka ga yanda aka. Abin da ya fita da hankali shine ka ci karo da ka ce ma ai ya zo a hadisi, Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Ibn Hibban littafinsa ya shi yayi alƙawarin sai sahihi zai sa, to kaga ya zo a cikin sahihi Ibn Hibban, ka ce min ai gashi sahihi ne. To da na Ibn Hibban da na Ibn Kasir din duk iri ɗaya. Saboda haka ka gane wannan kenan. To in haka ne ya za mu fasara ayar, me ma'anar saukar wadda aka yi musu, an saukar din, an saukar din, ya abin yake? To shi yasa nace za mu sake dawo mu fasara ayar. To Wato wattaba'u ma tatlu shayatin, lallai su Yahudawa sun yi jifa na baza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, lalle su waɗannan daga wasu yanki daga cikin jama'a ta Yahudawa sun yi jifa da littafin Allah, shine mai at-taura, ba su wato ba su aiki da shi ba, dan kinaya ce ana ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su san abin da yake ciki ba na sifofin ka ya rasulullahi, bayan ku sai da suka gama sani. To da suka yi jifa da shi, me suka riƙa? Ittaba'u ma tatlu shayatin, sai suka bi abin da shaydanu suka karanta ala mulki Sulaimana, a bisa lokacin Annabi Sulaiman wanda aka tono ɗin nan. To wannan abin da suka tono na sihiri meye shi? Allah ya ce kafirci ne. To inda ya tabbata annabin Allah ya ka annabi Sulaimana, ai da sai a ce kaga ya zama haka, amma Allah ya ce ma kafara Sulaiman, bai kafirta ba annabi Sulaimana, walakin na shayatin kafaru, lalle shaydanu su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna sanar da mutane sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadi wa ma unzila ala al-malakaini. To waɗannan shaidanin waɗanda aka faɗa suna sanar da mutane sihiri, suna sanar da su sihiri na lokacin annabi Sulaimana, kuma ma ɗin a nan mafa'uli ce. Wa yu'allimani ma unzila alal malakaini, kuma suna sanar da mutane abin da muka saukar da mala'iku guda biyu, Haruta wa Maruta, muka saukar wa mala'iku nan guda biyu namu, inji Allah, Haruta wa Maruta mala'iku ne din. An gane? To me shi wannan? Shi ma sihirin ne. To me yasa aka saukar da sihirin? An gane? Shi sihiri ba sharri ba ne? Sharri ne. To me yasa Allah ya saukar ɗaya da dalili? Su a lokacin duk wani wanda yake wurin kawai ya yadda ya ba zuciyarsa ma mu'ujiza annabawa ma da sihiri suke. Sihiri ce. Kowa ya gamsu da wannan, har musulmin cikin nasu ma suna ganin hakan abin ne yake, bare ma kafiran. To sai Allah ya saukar da mala'iku guda biyu, ya sanar da su haƙiƙanin yadda sihiri yake, su tara mutane su nuna musu, su ce kun ga sihiri, kun ga mu'ujiza daban. An fahimta? Kar ku sake cewa annabawan Allah na sihiri, ga sihiri yanda yake, ga mu'ujiza yanda take. To idan ta yaya za a ce a nuna mutane ga sihiri yanda yake in ba a san sihirin ba? Ya za a yi? To kuma idan na zo ni ina ce ma abin da ka iya nan ba daidai ba ne, sai ka zaci ni dan ban iya ba ne yasa nake ganin ba daidai din ba ne. To suka zo da iyawar. Duk wani mai sihiri a lokacin ya zo ya durƙusa, ya yadda an fi shi iyawa, sai aka ce masa to ɓarna ce, mu'ujiza ta Allah ba haka take ba ita. Kun ga bambancin su, kun ga bambancin su, abin da mala'iku suka sauka kenan. An fahimta? To shi yasa Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, duk wanda wannan mala'ikun za su sanar da shi su nuna masa bambancin, ba sa sanar da kowa hatta ya kula, har sai sun ce inna ma nahnu fitnatun, mu fa jarraba ce daga Allah, ya turo mu mu sanar da ku wannan da wannan, amma mun san a cikin sanin wannan akwai sharri a ciki, don haka fala ta kafur, kar ku kafirci da shi, ba don haka aka saukar da shi ba, don ku san shi kenan. An gane ko? To me faru? To sai ya zama su mutanen da suka san wannan abin sai suke aiki da shi, kuma wannan abin da suka sanin ba kuma ta daidai ba. Fa yata'allamu ma yufarriqu bihi bainal mar'i wa zawji, sai suke yin aiki da shi ɓangaren abin da zai iya raba miji da mata, shi irin wannan abin da suka koya din. Wato sai suka yi aiki da shi akan sharri, ba su takaita kawai sani a ciki ba. A nan ne ake cewa yanzu ka koyi sharri tsaba, amma ba dan kai ba, haram ne ko halal ne? Halal ne, halal ne, halal ne ka san abu dan ka fita daga cikinsa, ko ba za a yi ma ba. An gane? Saboda haka shi yasa ba akwai sahabi da yake waƙa ba, alimtu sharra la li sharri lakin li atawaqihi, wa man lam ya'lam sharra min alkhairi yaqa fihi.
Duk wanda bai san sharri ba, bai san alheri ba, sai fara cikin sharrin bai san shi ba. To in ka san shi ba ya ka kewaye ba. To wannan shine. Saboda haka to su yau kan su amfani da sun sani kada su yi amfani da shi, sai kuma suke amfani da shi har a wurin raba tsakanin miji da mace. Sai Allah ya ɗauko wata siga, wani abin da wato duk a cikin lamari na haɗuwa ba irin haɗuwar miji da mace. To amma sihiri na iya rabawa. Sai ka misali daga cewa zai iya rabawa. Kasan shi yasa waɗansu suke kuskure haɗa wajen soyayyar da suke wa iyalinsu, ko ita matar soyayyar take wa mijinta, haɗawa da ta soyayyar iyaye da soyayyar ƴan uwa da soyayyar ƴaƴaye. Kowace ai daban take, kowace daban take, layinta daban ne. Yanzu za ka ce da mahaifiyarka da matarka wacce ka fi so? In kai min wannan tambayar ni zan ce ma to ai ba haɗi ba iri ɗaya ba ne. Abinda za ka tambaye ni wanda yake matsayi iri ɗaya, in mata na biyu ka ce da wance da wance wacce ka fi so, shikenan. Amma kalar da yanayin na son shi ba a haɗa a ce da wane da wane, sai idan da wane da wanan haka suke, shikenan sai a ce to wanne ka ɗaga kan wani. Amma ba iri ɗaya ba ne ba. Yanda kake jin mahaifiyarka wani irin kalar soyayya ce daban, ta matarka fa, to ta ɗanka fa, to ai ba za ma haɗa ba. Amma a cikin ƴaƴanka sai a ce wanne ka fi so, an san duk iri ɗaya ce, sai ka faɗo da tafi. A cikin matanka an san iri ɗaya ne, sai ka faɗo da tafi haka. To wannan shine. To da haka soyayya tsakanin miji da mace akwai sirri da Allah ya sa wanda babu wani abin da ya kai irin wannan sirrin, sai su suka sani. Kuma idan mutum zai yi irin wannan soyayyar tsakaninsa da wata ba matarsa ba, duk yadda suka kai da yinta ba su samu irin wancan sirrin ba. In yana so ya san bambanci, ya yi aure, zai san irin waccan daban wannan daban. Shi yasa wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ya ce yana daga ayoyinsa cewa ya halicce muku matan ku irin ku, kuma ya waje ala bainakum mawaddatan, yasa wata irin soyayya tsakanin ku rahama, sai ce wallahi da ban yi aure ba, ba zan iya gane wannan ba, ba zan iya bambancewa ba. To da haka marasa aure ku nemi sirrin da Allah ya ce akwai shi a tsakanin miji da mace. Akwai shi. To wannan shine. To amma sihirin ƙarfinsa duk wannan dangantakar da wannan mawaddar da Allah ya sa ya ajiye, to yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna raba tsakanin mutum da matarsa da wannan sihirin. To kun ji wannan. To yanzu ayar kun ji yadda take, ina fata an fahimta. To abin da ya biyo baya kawai yanzu ya rage shine shi sihiri me matsayinsa a addinin musulunci namu a yanzu. A'a, yanda Allah ya faɗa a baya hukuncin Nana shine a cikin addini, sai dai da tafsili. Yanzu ba za ka ce sihiri kafirci ba ne kai tsaye, ba za ka ce ba, ba za ka ce sihiri shirka ne ba kamar yadda wasu suke faɗa gaba ɗaya, ba haka ba ne. Kuma ba za ka ce ba kafircin ba ne kuma kai tsaye. To ashe sai an yi bayani kenan, akwai tafsili dole. Shi sihiri na farko akwai haƙiƙa, akwai khayal. Akwai abin da yake shi haƙiƙa ne, ma'anar haƙiƙa haka gaske ne, akwai abin da shi ba gaske ba ne. Yanzu sihirin mutanen Annabi Musa, mutanen Fir'auna, shi me shi ba haƙiƙa ba ne, haka Allah ya gaya mana. Falamma alqaw saharu a ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Yayin da suka jeho igiyoyi suka taho suka nufo Annabi Musa, saharu sai suka sihirci a ayunan nasi, idan dinan mutane. Mutanen ne na ganin kamar sun zama macizai, amma su masu su suna ganin su igiya ce. Baka ji shi Annabi Musa ba? Yukhayyalu ilayhi annaha tas'a, yukhayyalu. Sai Annabi Musa kansa da igiyoyin suka taho, sai ake dinga raya masa cewa kai igiyoyi ne wannan, ba kawo macizai ne suke tafiya. Kaga yukhayyalu, raya masa ake, ashe ba hakan ba ne. Shi yasa shi lokacin da aka ce to jefa sandarka, da ya jefa ita ma sai ta zama me?
Irin nau'in abin da aka jeho da jama'a suke zatan macizai ne, sai aka ce ita ma sandar zama irin wannan, amma ke hakika ce ba khayal ba ne, ba rayawa ba ce, ita ta Annabi Musa ta gaske ce macijiyar. Shi yasa su masu sihiri da suka hango ta Annabi Musa sai suka ga ba irin tasu bace, domin su a idansu sun san igiya suke gani, amma da suka taho waccan sai suka ga ba su ga igiya ba, sai macijin gaske, sai suka yi sujada. To kun ga wannan hakika ne ba sihiri ba, shi sihiri ana khayal ne. To sihiri in ka ce duk inda sihiri yake kawai rayawa ake kamar abin haka ne, amma ba haka ba ne. To a nan kuma da Allah ya ce mana cewa waɗannan mutanen da suke koyan sihiri ɗin nan dan su gane, amma suke aiki da shi a wurin raba tsakanin miji da mace, idan sihiri ya raba miji da mace ba ya zama hakika ba, ko shi ma khayal ne? To kaga ashe sihiri zai iya zama hakika, zai iya zama khayal. To a nan ne za a samu hukunci. Idan sihiri ya zama khayal ne ba hakika ba ne ba, ba za a ce kafirci ba ne. Sai dai idan da za a yi shi ko khayal ɗin an haɗa da kalmomi na shirka, sihiri ya zama shirka. Amma mai shirkantar da shi? Kalmomin da aka yi amfani da su na shirka, ko aljanu da aka yi amfani da su waɗanda suka sa aka yi shirka. To shirkar da aka yi ita ce ta kafirtar da mai shi. An fahimta? To shi ma ko na haƙiƙa an ce sai idan an yi amfani da abin da ya kauce wa shari'a. Amma don yin zaren abin da aka yi kawai ka haɗa ruwan zaƙi da ruwan meye da meye ya zama wani abu wanda mutane suka ga ya zama wani abu kaza kaza, wannan ba za a ci shirka ba, amma sihiri ne shi ma, amma ba shirka ba ne ba. Wataƙila wannan magana da nake fara tunda ba ni ne mai shari'a ba, ai dole a nemi madogara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisi na Bukhari da Muslim, wannan ijtanibu as-sab'al mubiqati, ku nisanci waɗansu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Me ya fara faɗa? Sai ce ashirku billahi, yi wa shirka da Allah. Sai ce wa sihira, to da kuma sihiri. To ai ya raba. Idan in sihiri shirka ne, ai an faɗe shi a baya, sai a faɗi wani abin. Sai aka ce kuma wa sihira, sannan aka ce wa qatalin nafsi, sannan aka ƙarasa sauran. To da haka sai malamai suka tsaya suka yi tafsiri cewa duk wani sihiri wanda aka wani abin da kai wanda ya ɗauki hankalin mutane sunansa sihiri. Amma idan da shirka kai wannan ya kuma zama shirka bayan sihirin. In ba da shirka ba ne ba ya zama zunubi, shikenan ya zama kabira, tunda annabi ya ce mubiqati kabira ce. Domin abubuwan da manzon Allah ya lissafa bayan shirka daga wannan sihirin har zuwa abubuwan guda shida dukkan su sabo ne, ba shirka ba ne, dukkan su sabo ne. An gane? To haka wannan shine daidai gwargwado. Haka amma mafi kyau a nisance shi gaba ɗaya shine, ba kuma an ce ba kaza ba, a nisance shi gaba ɗaya. To wa ma hum bibarrina bihi min hadin illa bi iznillah. Allah ya ce lalle su waɗannan masu raba mace da miji ta hanyar sihiri su sani cewa ba za su iya cutar da kowa ba sai da irada ta Ubangiji, sai da izinin Allah. Izinin Allah kala biyu ne, akwai izini na mashi'a, akwai izini na shari'a. To wanne ne a nan? Izini na mashi'a ake nufi, ba izini na shari'a ba. Izini na mashi'a shine tun a mashi'ar Allah ya yadda cewa abu zai yiwu. To da bai yadda ba, mai shirka ko mai sihiri duk abin da kai ai ba zai ba. To ashe kenan tun farko Allah ya yarda. Misali kai ne ka zo kai kulumboto kai sihiri ka raba tsakanin miji da mata, sai kake ganin ai an yi aiki an yi wannan. To wannan matar aurenta ya mutu kenan ko? Ta je kuma za ta auri wani kenan, la'alla in ta auri wani za su hayayyafa. To da suka hayayyafa, to yanzu da baka yi sihirin nan ba ai da tana gidan wancan mijin ko kake gani. Ya za a yi bayan Ubangiji ya rubuta cewa wannan matar da wannan mijin wanda kai sihiri ka raba su ‘ya'ya uku za su yi misali, kuma sun haifa uku ɗin, kuma tana da wasu ‘ya'ya uku amma ba da shi ba.
Kuma sai kai sihiri ka raba, sai ta je ta auri wannan wanda za su ɗaya ya ukun da shi. To yanzu wannan sihirin shine dalilin kenan da ya ratse, ba dan kayi ba a ke wancan ƴaƴa ukun an fasa haihuwarsu da wancan, wallahi a'a. An fahimta? Saboda haka sihirinka kai a nan abin da ya faru shine Allah ya jarrabe ka da ya azabta ka, ka zama sababi kawai, ko ba kai kuma sai an yi. Ka daina wani tunƙaho. Allah ya sa ka cikin jarraba ta musiba kawai, amma zai abinsa ko ba kai. Don haka ba wani abu ba ne. Don haka duk inda mai sihiri ko mai shirka yake, da ya shirka ya ga wani abu ya faru, to ya zama kawai sababi ne na sharri. Kuma wannan abin da ya faru wallahi illa bi iznillah, ya riga sai ya faru dama. Don haka duk waɗanda mutane suke tsoron wasu a ce ai mushrikai ne, to mushrikin banza ba abin da zai iya yi wanda ba Allah ya nufi ya same ka ba. Shikenan Allah ya sa dai shine wasuɗa, shikenan. Wannan shine. Dan Allah ya ce ba abin ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To in ku izini na shari'a ne, Allah bai yi izini na shari'a ai wancan ba. Wancan ku izini na mashi'a ne, shi ku izini na mashi'a ba za ka ce to ai mai sihirin sai ya zo ya ce a to shikenan, to ni me laifina, tunda dama can Allah ya sa sai sun rabu, kuma ya yarda za su rabu, shi yasa da na yi yayu, to kuma sai me yin na yi yi mana gaya mana ya aka yi kasan da shi Allah ya ce sai sun rabu, kuma bare ka ce to sai ka yi aikin kamar ka yi aikin Allah ma kenan. Ai ba sanar da kai ba, mashi'a ce waccan ba wanda ya santa sai shi Allah din. To izan ashe kenan al'ayi halin da abin da nake son ja hankalin yan uwan mu a nan guda biyu ne, waɗanda Allah ya jarraba da irin waɗannan aiki su bari, su san kawai su sun zama waɗansu wato abubuwa ne da aka sa su aka jarrabe su don a kama su. Waɗanda kuma Allah ya sa aka jarraba a yi musu, to su kalli Allah, kar a ce ai shirka ce aka yi muku ko ba a warware ta sai da shirka. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wato in kai wannan ka yi shirka biyu. Duk wanda ya zo ce maka shirka ce ko ba za a warware ba sai an bi irin yanda aka yi na shirkar, to da ka yarda a sannan ma ka fara ɗaya shirkar, ka fara ɗaya, domin ka yarda shirka na da wani tasiri wanda ko Allah bai so ba abin ya yiwu, ka yi shirkar ko kenan. In ko kuma in baka yarda da wannan ba, ka yarda a'a ai sai Allah ya yarda, a to sai Allah ya yarda ba sai ne muta yanda ya yarda zai yarda, yanda kuma ya yarda da hakan ya kamata ai ba, ba sai na shirka ba kuma. In dai ba shirka ce take Allah ne yake yi, to me yasa zaka zo ka ce mu sai an shirka kuma tunda Allah ne yake yi? Kuma yanda zaka yi shine duk wanda ya gaya ma haka kace to wato sai an yi irin shirkar tasu sannan za a warware wannan abin. Eh to ita shirka ita ce in kai ita za ta warware ko ku Allah ne zai yadda ka warware da shirkar taka? Za ka ji ansa da zai gaya ma. In ya ce maka a ai in an yi shirkar shine Allah zai da a to shi kuma ai tunda ba sai an shirka yake da ba, bai yadda da la yarda li ibadihi al-kufr. In kuma ya ce ai shirkar ce za ta yi, to kuma ka sani a fili ya fito ma da kansa, sai dai kai ma an ka zama shi din kuma. Allah kiyashe mu. To da haka Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min hadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Waɗannan bayi su sai suka ringa koyan abubuwan sihiri wanda zai cuce su ba zai amfane su ba. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Haqiqa su waɗannan bayi su Yahudawa kenan da kuma duk ma masu aiki irin nasu na sihiri sun san cewa duk wanda ya zaɓi sihiri akan hanya ta farki na daidai, ma lahu fil akhirati min khalaq, wannan ba shi da rabo, ba shi da nasibi. Allah bai kaddaro yana da rabo na yadda a wurin Allah ranar alkiyama ba. To wanda ya san wannan ai sai ya guje. Dan ana magana ne wannan duk magana da muke muna yi da musulmi ne, wanda dama ce shi ya ce ba musulmi ba ne, ya yarda ba musulmi ba ne ba. To ashe da zai shirka ma dama ya zama shi mushriki ne. To ai ba da shi muke wannan magana ba. Shi abin da muke magana kawai imani da Allah, dan babu imanin a wutar shi. A kai musulmi da kake ganin cewa bari ka dan je ka dawo, mulki kake nema, ko kuma in ke mace ce mijinki wai kike nema ya zo hannunki da bayan da zai yi sai da ke, amma an gaya miki akwai wani arne akan dutse, idan yayi abin na yiwuwa, To dan Allah ki dubi abin mana. Na farko da kika je aure kike fa, auren nan sunna ce ta ma'aikin Allah. Za ki je kuma ki shirka, ki zo ki kwaba da wannan sunna. A tun nan ma kwama ta yi yawa. To ki gane wallahi arnan ba a dutse yake ba, ko a ina yake ba zai iya yin abin da Allah ba shi ya nufi zai ba. Ki tsaya ki fuskanci Allah da addu'o'i waɗanda za ki iya ki gaya wa Allah. Kin ji ɗaya? Idan akwai waɗanda kika san salihan bayan Allah ne, suna roƙon Allah da abin da Allah ya yarda a roƙe shi, ki ce su ta ki da addu'a. Ciki nan. Idan duk kika yi bai yiwu ba, wallahi ko kin je wajen wancan ba zai yi ba. Shi arna in kin je kin yi sihirin, wallahi shi ba zai ba. Guda nawa kika yi bai yi ba to. Su masu sihirin ta aka yi duk ma duk lokacin da kai sihirin sai yayi. Ai sai ka bata biyu ɗaya bata gyaru ba, ga sihirin kayi kuma abin bai yiwu ba. To Allah ya kiyashe mu. To Allah ya ce wa laqad alimu laman yashtarihu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Turda abin da suka sai da kansu, duk wanda yake shirka ya yadda ya zabi duniya, domin duk mai shirka ya yadda cewa abin da zai yin zai raba shi da rabo na lahira, a bashi na duniya a ban na lahira, kamar haka ya ce. To ishtara nafsahu kenan, ya siyar da kansa saboda duniya. Kuma a duba wani abu, duk mushriki, duk mai sihiri wanda yake da kafirci, zaka same shi da abu guda uku. Da Allah duk wanda yake zuwa wurin su yayi auna wannan abin da zan faɗa. Na farko dai sai ka same shi da talaka ne. Shi sa yake cewa ma zo kai masa sihirin ya baka wani abu, ka bashi wani abu, bai da shi. To ina sihirin? Ai sihirin a samu mana, ko kai sai kai ya iya yi wa. Ai ya kamata yayi sihirin, shikenan sai kuɗi su bayyana tsaf. In ka zo ya ma kyauta ma, amma ba zai yi ba, sai ya ce kawo kaza. To ina sihirin? Ba shi ne ake gwabawa Ƙuraishawa ba da suke cewa manzon Allah mai sihiri ne? Ake ce ah, to inda mai sihiri ne, duk wani kiran da yake kuna wahalar da shi, ba sai ya zauna ya sihirin ba, shikenan ya sihirce ku, sai ku kun bi, ba huta ba. To ai ba mai sihirin ba ne kenan. To da haka mai sihiri ɗaya kenan, abu ɗaya na ɗaya kenan, talauci. Abu na biyu, sai ka same shi yana ɗan fusga. Ba za ka same shi da cikakken nutsuwa da hankali ba, sai ka gan shi ko yana zare-zaren idanu, duk a nan za a burge ka ko kuma a razana ka. To kuma ya fita daga ɗabi'a mustaqimiya, sai ka ga ya zama cikin wani irin yanayi dole. Nawa kenan? Ba zai kyakkyawar ƙarshe ba. Shikenan. To in ka je kai ma sai ka ɗosan waɗannan cikin uku nan, sai ka ɗosan wani. Allah ya kiyashe mu. To
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah kenan. Shi Ubangiji, wato shi yasa dai muna son Allah. Wato Ubangiji ya isa sarki mai sarauta mai halitta, saboda yanzu dubi waɗannan waɗanda suka bijirewa Allah nan. Wannan ayat tana magana ya buɗe ƙofa, ina mai sihirin yake to ya zo wurina in gafarta masa. Ai to Allah ai shi ya bayin, shi yasa yake jin kansu kuma. Allah ce walau annahum amanu, Yahudawan nan da mushrikan nan da masu sihiri na lokacin da har na yanzu, da sun yi imani, imani na gaske, sun ce Allah mun gane ba daidai muke ba, mun gane abin da ka hana shi muke yi, yanzu mun bari Allah, wattaqau, mun ji tsoron ka ya Ubangiji. Allah ce lamasubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Wallahi lada da sakamakon da zan musu shi yafi abin da suke kai da sun sani. Saboda haka har yanzu ƙofa a buɗe take ga wanda ko shirka yake yi ko sihirin ko ake masa, ya dawo ya tuba, Allah zai karɓe shi. Ba rufewa ya ƙofa ya cewa ba zai karɓi bayi ba, dan shi ya halicce su, in ya rufe ƙofa kuma waye sai buɗe. To shi yasa Allah baya rufe kofarsa musamman ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ba An zo wani daidai lokaci da ɗan adam yana duniya yana lahira ba. In an zo lokacin da kana duniya kana lahira, dan wannan lokaci kuma lokaci ya wuce. Wannan lokaci ne, wannan shine lokacin da ka fara ganin mala'iku sun zo, nagari ne kai sun ma yi sallama, in ba nagari ne kai ba sun duro maka. Kuma nan masu jiya ko ɗanka ko matarka ko tana cewa Allah ya sauƙi, kaga jikin ya fara sauƙi, kana jinta jan kuma kana ganin mala'iku. Kaga ai kana duniya kana lahira, tunda kana jin waɗannan na duniyar, wa'ancan kuma kana kallon su, sun ka san ka gama, ba wata magana kuma. To a wannan lokacin kuma ka ce na tuba, kuma a wannan lokacin za a harato mutum duk aikin da ya munana gaba ɗaya ya hango su, kuma ba da matuba sai ya tafi da su gaban Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta mana, ka azurta mu da tuba sahihi zuwa gare ka tun kafin mu kai wannan lokaci. To Allah ya ce da masu laifi za su yi imani, za su ji tsoro na, wato kafin wannan lokaci kenan. Allah ce la masubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Wallahi ladada da sakamako kyakkyawa shi ya fa akan abin da suke yi da sun sani.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ga aya nan ita kuma da take ladabtar da al'umma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan ba za a ce tana ladabtar da sahabban annabi kawai ba, amma dai su ne karin kan farko wajen shiga cikin ayar. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. To wannan kira da Allah yake yi, in ka ji irinsa to ba da kowa ake ba, da kai ake. Akwai kiran da Allah yake yi kowa da kowa da shi yake, amma irin wannan kira nan ce wanda suka imani, to da waɗanda suka sallama wa Allah ake. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani da annabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo, ni kuma a matsayin Ubangiji, la taqulu ra'ina, kad ku ringa faɗin kalmar ra'ina, kar ku dinga magana da annabinku ku ce masa ra'ina. Ra'ina kalma ce ta larabci, amma take da ɗauke da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninta masu kyau, ra'ina ma'ana haifazna, kiyayenmu, raqibna, duka da sauran wasu kalmomi masu kyau duk da za su iya ɗaukuwa a ɗora mata fassara ta. Wannan ɓangarorin kalmomin ita sahabban manzan Allah suke nufi da kalmar. Idan manzan Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam, kamar yana ɗan yin wani abu haka, sai sira'ina ya Rasulallah, kamar ya Rasulallah a fuskanto mu. Eh, to yana daga cikin kalmata ta wajihna wajihna ya Rasulallah, a fuskanto mu ya Rasulallah, kamar kace ina da magana, ai ka to ra'ina kenan. To wannan kalmar da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce kar ku sake faɗarta. Ko da wannan magana, wannan ma'ana a larabce ta tabbata haka take, amma kar ku sake gaya wa annabinku wannan kalma. Me yasa Allah ya hana? Tare da kuma tana da waɗannan ma'anoni, saboda kalmar da sirnaniyanci yaren Annabi Ibrahim tana da wata ma'anar ba wannan ba. Su kuma Yahudawa suna amfani da wannan kalmar da ɓangarorin duk biyu, da ɗayar da wannan ɗin, tunda sun haɗu da Larabawa ai. To amma a yarensu da suka gada, ra'ina ma'anarta imana ɗan hauka, minar ru'una, kamar imana wautar mana in suka ce maka ra'ina. To wata rana Sa'ad ibn Mu'az sai ya ji wani Bayahude yana cewa ya Rasulullah, ra'ina ya Muhammad. Sai Sa'ad ibn Mu'az ya ce to shi kuma dama daga can yake ya sani. Sai ya zo ya samu wannan Bayahude ya kira shi, kai ya ka ce wallahi na sake jin ka faɗi wannan kalmar ga annabi Muhammadu, wallahi kanka ba naka ba ne. Yace ah, ya za ku ba kuna gaya masa ba? Ku ai kuna gaya masa, ko ba ku gaya masa? Yace muna gaya masa. Yace amma kai ka san na san kai me kake nufi, mu kuma kai ka san me muke nufi. To shikenan ma sai Allah ya saukar da aya. To daga yanzu a bar faɗin magana mana, kar su samu dama da su za su soki manzan Allah da kalmar, ko da ku ba nufin suka kuke ba. La taqulu ra'ina, daga yau an gama faɗin ra'ina ku mu'minai. Wa qulu, To kamar an tambayi Ubangiji, to ya Ubangiji, idan muna so mu ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ma'anar da aka hana mu faɗar irin wannan kalmar, me ya musanyanta? Allah ce qulun zurna, ku ce ya rasulullahi dan saurara aji, dan saurare mu ya rasulullahi. To ita unzurna kalmar a larabce Yahudawa ba su da irin ta irin yaran nasu wanda za su yi suka ta annabi da ita, ba za su kuma ce unzurna din ba. Don haka wasma'u, Allah ce ku ji, ji na bi, ba irin ji na Yahudawa ba, ji na sabawa. To walil kafirina azabun alim, haƙiƙa kafirai azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Shikenan kuma suka ladabtu. Abin da yasa na ce ayar ba su take ladabtawa ba, dama ku iya dan ma muna tafiya da sauri, amma duk aya ɗaya biyu wanda aka gama da irin nau'in wato ma'ana tasu, ya kamata mu ɗauko su mu ga mu kuma ya muke da wannan ayar. Yanzu an hana sahabbai su ce ra'ina, wannan an gama, mu ma ba za mu faɗa ba. To amma me ake nufi da wannan ayar? Mu yanzu in za mu yi aiki da wannan ayar ya za mu yi? Ko ta gama aiki akan sahabbai? A'a, wallahi Allah yana nuna cewa duk wani abin da zai zama tawaya ce dangane da annabi, wallahi wannan lafazin sashi a juji, ka sake ka doshi annabi da shi. Ta haka duk wani abin da zai tawaye daraja ko kaka take, ko da mu a wurin mu muna ganin ba laifi ba ne. Akwai maganar da kai in na gaya maka za ka ga ba komai, amma fa wannan magana da kai ka ga ba komai, idan da za a jingina ta ga annabi ya fi ƙarfinta. To kakkai wannan. Wato ashe kenan ba za mu doshi manzan Allah da kowace irin kalma ba, sai kalmar da take cike da ban girma, cike da soyayya, cike da ladabi. Duk kalmar da ma ba ladabi a ciki ko kuma ba ban girma a ciki, ko da ba zagi ba yabo, to kakka karawa annabi ita, ya fi ƙarfinta. To don haka da wannan aka ladabtar da dukkan al'umma gaba ɗaya. Samfur ne wannan. Akwai kuma kun san kalmomin suna yawa, suna yawa. Wani kalmomin ma ba zancen wai a ce sabo ba ne ba, wallahi an fita daga musulunci. Akwai wanda suke cewa in sun tashi da babu, sun tashi da abin da irin halin annabawa wai, ko halin annabi da yake ciki, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai aje ba, yana tashi ba abin da za a ci. To amma kawai sai ka tashi saboda talauci, wai kai ishara na talauci, talauci kake so kai kuma, amma ka jingina shi ga annabi. Wanda ka ji ya jingina wannan, kowa ya shi kaka bar shi da wuri. Akalla abin da za ka yi idan ba za ka iya marinsa ba, ka yi tsaki ka bar wurin, kuma ba abokinka ba ne. Wannan shi ne wa ƙulun zurna wasma'u, ku ce ku saurara mana ya rasulullahi, muna da magana, kuma ku ji abin da ake gaya muku, ji na karɓa. Kafirai lalle azaba mai raɗi ta tabbata a gare su. Kun gane usulubin nan na ƙarshen ayar? Allah da wa yake magana? Wa aka fara kira? Muminai. To me ya kawo walil kafirina kuma azabun alim? Magana da kafira ake yi? To ai muminai aka ce, ayyuhal ladzina amanu aka ce, amma a ƙarshe aka ce kuma walil kafirina. Amma me aka hana a yi? Ba a jingina wa manzon Allah kalmar da bata dace da shi ba? To Allah ya ce to jingina masa kalmar da bata dace da shi ba kafirci ne. Kawai sai ya ce walil kafirina, kawai maimakon ya ce waɗanda suka yi irin wannan akwai azaba, to ai waɗanda kamar ya ce waɗanda suka yi wannan sun zama kafirai, bayan sun ji wannan suka saka maimaita ta sun zama kafirai, su ko kafirai azaba zan musu mai raɗaɗi. To kafirci ne kenan, hukunci ne wannan. Irin waɗannan abubuwan shine abin da malamanmu Allah ya ji kansu ya gafarta musu, wanda suka wuce, wanda suke nan kuma Allah ya ƙara musu ainihin imani da basira. Adilala ta Qur'ani yanzu a nan walil kafirin azabul alim, idan an ce ina ne inda aka jingina wa manzon Allah magana mutum ya zama kafiri, sai kai ta neman aya da ta zo wanda Allah ya ce in yayi haka ya zama kafiri, sai ka ga baganta ba, ashe ga ta nan. To malamai waɗannan ɗin su a cikin nan suke iya kwakulo su kama aya su buɗa ta su fito da abin da kai baka gan shi ba. Irin aikin su kenan wannan, Allah saka musu da alkhairi. To
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
A dai dan yanzu a haka za mu huta da Yahudawan nan, ai mun daɗe muna magana Yahudawan nan. To daga wannan ayar dai za mu samu ɗan sassauci a ɗan huta kaɗan, sai dai can gaba mu haɗu kuma. Amma a nan Allah, wannan ayar Allah yana gaya mana cewa bari a buɗe muku sirrin Yahudawa tsakaninku da su. Kun ga duk inda kuka ga Yahudawa ba komai suke so ba, ba sa nufin komai da ku muminai, su Yahudawa da su mushrikai duk kafiri kenan, tunda kafirci ai shikenan, ko dai wannan mushriki ne dama bai da ma Allah ba, ya tauye wasu sifofi nasa ya kafirta kuwa, ko bai yarda da annabinka ba, ko kuma Ahlul kitabi ne shi yana da'awar ya yarda da Allah. To Allah ce duk su biyun gaba ɗaya, ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin an yunzala alaikum min khairin min rabbikum, ba sa nufin wani alheri daga Ubangijinku ya zo muku. Wato duk inda bai Yahuda yake ko mushriki, in ya zo ya ce zan zo ma wata gada ko wani abu, alherin ba kai yake nufi da shi ba. Su ba sa son alheri ga musulmi. Su ne suke da maslaha cikin abin, su suke da maslaha cikin abin, ba taka bace ba. Don haka su ba sa nufin alheri gare mu albata. To dole musulmi ka imani da wannan. Shine hazzin mu a cikin wannan ayar, ka gane kawai duk daɗin baki, duk wani hanya da wani mushriki zai ma ƙarya yake, baya son ka. Ya hango akwai wani abu can can gaba, kai baka hango shi ba. Bai hude ko arne ko kafiri sai ya hango shekara 30 gaba, a ƴaƴan ƴaƴanka yake zaton wannan abun ma ba kanka ba kai, sai ya ma abun kai kaga ka ta tunani kaga cewa to wannan to me zan masa ni ban ga zai ya hangi abin da zan masa ba. Shi ya hango a ba a kanka ba ma, wataƙila a can gaba ya shirya abun. Tunda Allah ya riga ya gaya maka cewa ba sa nufin wani alheri gare ku, Allah ya sauka muku da wani alheri. Wallahu yahtasu bi rahmatihi man yasha. Allah shine yake keɓantar rahamarsa ga wanda ya so, kamar yadda ya keɓance ku da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yadda kuka yadda da shi, shine ya yadda mu yadda da Annabi Muhammadu sallama. Wasu da yadda ta bata hau kansu ba su yadda ba. Wallahu zul fadlil azim. Haƙiƙa Ubangiji ma'abocin fadala ne mai girma. Da haka ku nemi falalar tasa tunda kun san haka ne. Alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Allah ba mu tabbas a cikin imanin mu. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman maliki yawmiddin iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Mala cika da addu'a.